والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Yau Lahadi 24 ga watan biyar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana 1444, daidai da 18 ga watan 12 miladiya 2022. Muna cikin darasinmu na littafin Sahihu Muslim cikin Kitabul Iman. Wannan kuma shine darasinmu na 50 a cikin Kitabul Iman. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب من مات لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة، ومن مات مشركا دخل النار. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا أبي ووكيع عن الأعمش.
A kayi nisa, ƙarshen zaka karanta. Ai jiya mun taba.
Ya ba mu malami karanta ya ce.
Eh, amma ba mu karanta, mun fassara su hadisan kuma kaɗan hadisin saura biyu na ƙarshe. Eh, amma ya jiya mun na'am.
قال وحدثنا محمد بن المثنى وابن بشار.
Yawa.
قال ابن المثنى حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن واصل أحدب عن المعرور بن سويد قال سمعت أبا ذر يحدث عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: أتاني جبريل عليه السلام فبشرني أنه من مات من أمتك لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة. قلت: وإن زنى وإن سرق؟ قال: وإن زنى وإن سرق. قال حدثني زهير بن حرب وأحمد بن خراش قال حدثنا عبد الصمد بن عبد الوارث قال حدثنا أبي قال حدثني حسين المعلم عن ابن بريدة أن يحيى بن يعمر حدثه أن أبا الأسود الديلي حدثه أن أبا ذر حدثه قال: أتيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم وهو نائم عليه ثوب أبيض، ثم أتيته فإذا هو نائم، ثم أتيته وقد استيقظ، فجلست إليه فقال: ما من عبد قال لا إله إلا الله ثم مات على ذلك إلا دخل الجنة. قلت: وإن زنى وإن سرق؟ قال: وإن زنى وإن سرق. قلت: وإن زنى وإن سرق؟ قال: وإن زنى وإن سرق، ثلاثا. ثم قال في الرابعة: على رغم أنف أبي ذر. قال: فخرج أبو ذر وهو يقول: وإن رغم أنف أبي ذر.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yanwa shirka yana da girma kuma haɗari ne da tabewa a ranar tashin kiyama. Annabi Ibrahim, in kana duba addu'o'insa wanda Kur'ani ke zo da su, mafi yawansu ina neman sari da shirka da shi da zuriyarsa. Duk ayoyi mafi yawa. Kan mutum ya tunkara iringa gan shi ya isa, i ƙoƙari iringa addu'a Allah ya nisance shi da shirka. Wasu abubuwan shirka ne, amma tun da imani ya yi rauni, ba hangi cewa wannan shirka ne. Wanda za a gan ɗakin musulmi ne, gidan musulmi ne, amma na shirka. Imma shirka na kauri ko shirka na fi'ili. Kuma dukansu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sadisa ko ya bayyana su. Haɗari ne zancen shirka jama'a. Bokaye da kuke gani da masu duban, da masu bori, da kuma dogar da 'yan bokaye su faɗa abu a yarda da su, su kulla kuma shirkan da jinnu mutum yarda da su. Haɗari ne. Don mafi abokan suna kunna da jinnu ne na kafirai, su sa mutum abu ije aikata. Kuma mutum yana da'awa shi musulmi ne. Da za a tara masu bukatun matan da Allah ya gyarbe su da kishiyoyi, Za a ga zancen bokaye bai dame su ba, suna gan in kana mangana ma suna gan wani malami ne ma. Ai na taba fito maku da takarda da aka rubuta an birne shi makabarta Goron Dutse, sabo makabarta. Mace ne ta sa jeep ta je da sunan kishiyanta da mijinta, ta tura ta birne shi, aka duko aka kawo mana. Na karanta maku lokaci muna karatu a gida. Da take so Allah shiga tsakaninsu, ya raba tsakanin mijin da kishiyanta, kamar yadda rai Allah ya raba wannan mai rai da duniya. Aka rubuce yake, ta ambaci kishiyanta, ta ce yanda da wani kwarkwar a rubuta cewa yadda Allah ya raba wannan rai da duniya, to Allah ya raba shirki mata kishiyanta da mijinta haka. Kuma aka zo aka birne a ƙarƙashin kabri sabo kuma na mace. Ita ta zauna ta aure miji ɗaya. Waɗannan da ake ɗauka kama abun wasan, wallahi wurin Allah abu ne mai girma. Shirka shi ke dawama kan mutum wuta, shirka shi ne an zaba kabri. Daidai ranar da ake karɓo ranki, za a nuna maki mushirka ce ke, hada Allah da wani ne. Wallahi, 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 gara mace ta zauna gida ba ta aure ba, ya fi mata da ta aure ta yi shirka ta je wajen bokaye. Wannan shi ne sako mata su yadda cewa duk yadda miji ya kai ba shi harce ki ba, duk yadda ƙauna ya kai ki ma mijin biyayya gurgudun abin da shara ce, amma kina so a kore kishiyanki ko a wulaƙanta 'ya'yan kishiyanki ko ki mallaki mijinki yadda ake fara. Mallaka miji in ba mu haukata ba, mai gida mallaki ce, ai ya zama soko. Shugaban da aka mallaki ai ba shi da wani ma'ana. Kuma mallaka miji kaɗan ne, shi ne ka yi abin da Allah yake so ka zama mai tsafta da mai hankali mai biyayya. Ka mallaki miji kin gama. Amma wata tana wucewa yadda ka sai jaɓa wari take a kuma ta mallaki miji kuma. A mallaki miji a tafi ina? Me za ka mallaki miji ne akan me? Addinin ne iyaye ba sa koya ma yara, kuma da wannan tafiya nan in an tara mata 70 bisa dare bokaye a gunsu su ne malama a gunsu. Kuma miskina baka a cikin wannan Afirka da abinci mai gagara, lafiya mai gagara, ki je ki shiga wuta. Ai wannan tashi hankali ne. Mace da take nan Afirka baka da take wannan wahalan kuma wannan ta sha wannan wahalan kuma ta je ta shiga wuta. A da gara ba harshe mu ba. Gara sha wahala duniya amma kara sha lahira. Ai kokara gan cewa an nisanci abin da ake kira shirka. Shirka haɗari ne. Haka ne masu duban yanzu an kada gangan siyasa, 'yan siyasa kuma ba abin da ya dame su, ko me zai yi ci gyara ba ya ci wannan zaɓen zai yi. Shirka ne ba shirka ma ba, a yi kisa a hada da shirka ma. To ko Allah ya ba mutum mulki bayan ya yi shirka, mulki amfani ba zai albarka ba, kuma ƙarshe man ba ya sa shan jefe ka. Haram ne, haram ne 'yan siyasa ku dinga zuwa wajen bokaye. Haram ne a ringa birne Kur'ani a ban dakuna. Haram ne ku je wajen kafirai mulhidai a ce wai an ja na neman sa'a. Ba wani malamin da yake da sa'a. Ba birne birne ba jini ba ne, shirka ce, mushrikai ne. Duk ɗan siyasar da ya je na neman wannan abun don nema bai neman agaji wurin Allah ba, zai koya samu mulki, billahi lazim ba zai kare lafiya ba. In ya kare lafiya ba zai kare lafiya lahira ba. Shirka haram ne jama'a. A ce an yi istihara, wani yaudaran ka yake, menene istihara? Ina ma istihara zaka zama mai mulki. Kare yake yi malamin. Ka ce makaryaci ne, kare yake so nawa kama mutanen karya. A fuskanci Allah. Mai neman shugaban kasa ne, mai neman gwamna ne, mai neman dan mai, ka fuskanci Allah ka yi addu'a.
Sai Allah ya zabo maku mafi alheri. Amma ka saya ka ringa zuwa bokaye daga nan da wasu wajen Nijar a nemo maganin mushrikai wanda tsantsan mushrikai ne. Shi a ga mutum da babban liga ka gan kamar mutum kirki da haihuwa ne ya wannan malamin ya san abin da yake yi. Isa ka yi bayan gida masallaci, isa ka ɗauko Kur'ani su ci ka sa a cikin shadda ko a birne abu mai rai don ka yi mulki. Wallahi mulkin ka zai kare a banza, kuma ka shiga kaburi a banza, a sa ka wuta a banza, ka tabe ka asara. Kina yayin mu masu neman sarauta, sarauta na Allah ne. Duk wanda ya nema hanyar hakimi ne ko hanyar ina sai zama hakimi ne ko ya zama shugaba ya zama sarki ne, in ya je wajen bokaye ko ya tara waɗannan tarkace malamai masu ɗoyin su masa shirka, ya gama yawo. Al'izzatu lillahi wa rasuli wal mu'minin. A nemo izza wurin Allah, a nemo mulki wurin Allah. Allah shine mai bayarwa. Rayuwa a yi hankali. 'Yan siyasa suna ganin kamar wani shirkan ma ba laifi ba ne. So nawa ne bokaye sun maku alkawari za ku ci ba ku ci ba? Ba duk kariya ba ne, ba iskanci ba ne. Allah ya sauke. Ike cewa mu koma hadisi na uku. Hadasana Abu Ayyub Al-Gailani Suleiman ko in ka duba mutum nan ba haka ba ne? Ko ba ka duba ba, mun karanta wancan jiya. Na biyu, na uku za mu koma. Hadasana Abu Ayyub Al-Gailani Suleiman ibn Abdullah wa Hajjaj ibn Sha'ir. Shi Abu Ayyub da Hajjaj ibn Sha'ir dukansu malamin Muslim ne. Kala shi ya ce, hadasana Abdulmalik, mana Abu Ayyub da Hajjaj sun ruwaito wajen abin nan Abdulmalik ibn Amr, Allah ya sa Abdulmalik gaji wannan Abdulmalik. Kala hadasana Qurrat an Abi Zubair, na fata an gane. Kala hadasana Jabir, shi malamin mu Allah ya ji kansa Shehu Albani, ina ganin duk Abu Zubairu wanda ya wajen Jabir da ya yi mu'ana hadisin da'ifi ne, amma bai samu kafa ba. Amma nan wannan hadisin Abu Zubair ya ce haddasana, malamai ba su sallama masa maganarsa ba. Shi Abu Zubair yana mudallisi ne, amma tadlis bai kai da za a kori wannan karatun baki ɗaya ba. To a nan ya ce ana Abi Zubair, Abi Zubair shi Abi Zubair ya ce haddasana Jabir, musamman ruwayansa wajen Jabir. Yake cewa Jabir bin Abdullah kala sami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kul, ina cewa mallaki Allah, wanda ya hadu da Allah, mana tashin kiyama kenan, ya hadu da Ubangiji, ya mutu an birne shi, la yushriku bihi shay'an, bai hada Allah da komai ba. Ku ji karatun sosai mai fansho, ku ji karatun bai hada Allah da komai. Kalmar shay'i na kira ne, tufidu umuman, ba taba hada Allah da komai ba. Dan girman Allah za a bincike wannan yanzu mutane nawa ne suke ɗaukar matsayin Allah a bab dani Adam. Bai hada Allah da komai ba, bai hada Allah da komai ba. Daidai da auren nan yarinya ta wuce shekara 30 yanzu, sha ce ai ana zuwa mutum ya zo so biyu so uku she gudu. In ka ga mace ta fara wannan mukaddiman, ƙarshe za ta ce akwai jinnu ne ko kishe uwanta na ta tura, ya sa mata hannu. Shi ajiye Allah jefe, sha ta lallaba a cikin duhu. Yanzu ana zuwa, amma na zo mun mika waya kafi kawo kaya kuma sha ga ya gudu. Lokaci ne bai yi ba jama'a, lokaci ne bai yi ba. Ku je ƙasashen Laraba, mace tana da shekara 60 babu auren. Akwai kartan Urdun ma Mata shekarar 5 da ya wuce, mata guda 5 bisa 100 ba taɓa zuwa tun da Allah ya harce su aka su mutu ba wanda ya ce da su yana so ya aure su. Tun da Allah ya harce su. Can kuma bokayen ku suna can ne. Wa yake magana turawa? Hai jama'a, ya yi hankali. Larabawan suna nan, mace tana nan tun da Allah ya ce shi ba taɓa kawo goro har ya zo ya mutu, har ta zo ta mutu. An ce dari za a samu 5 bisa 100 a kasan Urdu. Ta yi rayuwar har ta zo ta mutu. In ka je ƙasashen Laraba kuma haka suke. Amma nan mace ta kai shekara 20, sai ta ce wai ana zuwa, ana gudu, ana zuwa ba yi, to ita ba ta san dalili ba. To za ta lallaba kenan ta samu wani Allah. Tun da ita ta kai 30 babu aure. Wani fitinannen yara ma shekara 20 da shekara 18, ita da uwan sun fara neman aske, ya za a yi ta aure? Eh, dai bakwai an kura ba duniyan yadda yake towa ba zai kyau ba. An kuri shi ne first class. Wata wasa bi sabr. An kuri shi ne tafiyan komai. Kuma Allah ya tashi maki nima ko shekara 60 ne, shi ya tura wani ya aure ki. Amma a ringa dogara da a ringa kawo shi nan Allah kullum, Allah, Allah, a ringa hada Allah da wani. Kage la yushriku billahi shay'an nakira. Bai hada Allah da komai ba. Karara a ringa cewa wani ne ma ba Allah ba. Yake cewa bai hada Allah da komai ba. To, la yushriku billahi shay'an, shay'an na shine rigima jama'a. Shay'an shine rigima, hada Allah da wani. To, dakhala janna, zai shiga aljanna, Allah ya samu a cikin farkon shiga kenan. Domin an sai an shekara 50,000 ana sayewa. Sirara, ba wando, babu rufa, ba komai. Shekara 50,000 ana tsaye. Ko shekara na irin na duniya ne, ya tashi hankali ya same mu. Mutane nawa ne, wani baya kai shekara 70 ma. Shekara 60, shekara 30, shekara 40. A cikin al'umma manzo Allah da wuya mutum kai shekara 100. Daga 80 zuwa 80 da wannan an gangaro, dama 63 shi na asali. A zo za mu saya ma'ashar, za mu saya shekara 50,000 ana saye. An ninka rayuwanka su dubu kana saye. Sannan a zuwa yi lissafi. Lissafin ba yawa. Daga nan kuma za su a wuce sirati. Wani daga cikin kabarin za a sa shi a wuta. Ana daga shi daga kabari za a sa shi a wuta. Wani kuma kabarin mai kasa tashi, wuta ne zai zo ya cinye shi. Wutan da zai kore mu zuwa ma'ashar zai doki mutane a cikin kabarin su kai su. Masu girman kai, wanda suna rena kowa, da masu cin haram. Yan wa, a guji cin haram. Wallahi, masu tare mutane suna ɗauka kuɗi suna ci. Ciniki man ka ci kuɗi ya ka kare, barantana ka yi kisa ka ci kuɗin mutum. Allah akbar. To, waɗannan baki ɗaya mutum ya nisanci shirka, to shine zai shiga aljanna. Ya ce, "Oman lakiya yushirku bihi," wanda ya hada da Allah, ya hadu da Allah kuma yana shirka, dakhala nar. Ya shiga wuta ya gama. Wani za tashi kaburi ina ji shi dan aljanna ne. Za a saya shekara 50,000, sannan wuce sirati, she je ga kausara ga janna. Shi mala'iku sun ce manzo Allah mai da shi, saboda bai abun kirki ba, ya kago addini bayanka, shi a mai da shi. Asara kago addini a cikin musulunci, jama'a, yana da wahala. Mai alari shi sa mun samu ni'iman, ya ce wa kifu inda amri wa nahi, wala ya fi mana alheri. Amma dalilin da zai sa mutum iya addini ba addinin Allah ba, tashi hankali. Ina fata an gane. Yake cewa, oman dakhala Man lakiya yushriku bihi dakhala an-nar. Wanda yake hada Allah da wani, wala ya shiga wuta ya gama. Wuta, wuta ba kyau. Allah Ubangiji kare mu, Allah ya kiyaye mu. Yake cewa kala Abu Ayyub, kala Abu Zubair an Jabir. Na ya koro maka a can ya ce haddasana Abu Zubair, a nan kuma ya kawo mu ana ya fito maka da shi. Kuna gane karatun? Yana goni ne wajen isnadi. Can ya ce Kurra ya ce an Abi Zubair, Abi Zubair ya ce haddasana Jabir. To a nan kuma ya ce kala Abu Zubair an Jabir. Wani zai bacci kamar dan fansho na zai gane me ake nufi ko an ko haddasana, shi dai a gaya masa macinin a wuce.
Yayi an ana yayi ta
Don a hada su baki ɗaya. Na wannan shine ilimin. Madagbayi Allah ya ba mu al'umma manzo Allah ya ba mu malamai. Allah ya sa gama lafiya. Jama'a ku yi ƙoƙari ku tarbiyanta da iyalinku da 'ya'yanku a kan zancen bauta ma Allah shi kaɗai. Wannan shine rayuwar mazaman lafiya wallahi. Duk inda kake ibada ka yi sakaci da iyalanka, ita mace ba ruwanta, ta samu ba lalle ba ne mata da kun kwatan ka samu jajjicice wala ɗakin ka ka huda ko kai ka ƙarshe an ta tunkare ka zaka yi shirka. Mace addinin ta ta nuna wala in kai sassauci ta gaya ma. Shi sa mafi yawan su suna tashi mazajen su sallah asuba duk ligiman da za a yi. Duk miji ya zo yana kwance kamar doya shi ta tashe shi. Ga talaucin siya, ga bakin ciki, ga baccin siya kamar arni. Ina za ta bi? To ka gani mace ta haɗa fuska, to mace kirkice ta tashe da katu yana kwance. Ka laji tashi mai sallah. Ta san akwai lahira, tana da yayanta, tashe yayanta, ta tashi ta yi komai, ta dafa shayi, ta yi mene, sannan ta kwanta. Amma wani na nan shi bacci yanzu ma bai tashi ba. A kana Afirka kai wannan ganganci. Wannan bacci yana jiran ka can a can Goron Dutse. Billahi zaka yi shekara 1000 juya ma babu. Ana bacci yana jiran mu bacci. Tashi ba ka zuwa unguwa in ka ki Goron Dutse ba zuwa unguwa can zaka kwanta. Muna wasa. Allah ya sa gama lafiya.
Amin.
Ya ce wa dasana Ishaq. Na'am.
Dangane da wannan hadisi da muke karanta, yana kamar ni na fahimci yana magana akan babban shirka ke ko shirka.
Karman shirka mai na ciki. Shi dai aikin kayarin yayi shi. Ai shirka kashi biyu ne. Babban shirka ai ba mangansa wuta ne kan sai. To amma ayan da ya ce inna Allah la yaghfiru an shirka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Manyan sahabbai da manyan malamai sun ce shi shirka a shi kai tuba komai kankantansa. Mutum da ya riya ka san shi ne karman shirka. To ba za a yafe ba shi in aiki alherin yarin yaye shi. Amma goge shi ba kai tuba ba la. Inda har mutum ya mutu yana riya to yana cikin haɗari. Ko da ba zai dawama wuta ba za a ɗauko masa tsan wannan laifin shi da alherin shi ya riga shi. Tun da sigan yadda ayan ya zo bakar inna Allah shi ya zo da harfi taukid. La nafi ne, nafi kuma ya gabata da masdar mu'awwal. Inna Allah la yaghfir shi ce an yi shirka, kalmar an yi shirka nan masdari ne akan narke shi ya zo fi'ili. To inda an samu harfi taukidi da nafi a hade da masdar sun gabata da jumla, babu hanya ba ƙofa. Duk mutum da yake wannan abun ba za a samu ƙofa, saboda riyan ma ba kyau. To amma babban shirkan shi zuwa bokaye yanzu da abin da bokaye ke gina yanzu kan kai babban shirka. Ai manzo Allah sallallahu alaihi tambaya ka ce ayi Ta yanzu a je mutum ce ka bari Allah ma, shi kuma yarda. Bokayen suna gaya mutane mai ibar addini ko yi wani abu daina sallah, mutum ya bi shi ba. Akbar Allah, mutane nawa ne su je wajen bokaye su sa su bari sallah, su sa su doko Qur'ani su ajiye a cikin shadda, su yi kashi a masallacin Juma'a. Inda ka ce da wannan ya haɗa Allah da wani ne wannan. Ka gan kuma kwata-kwata mutum bai yarda da wani Allah ba, duk abin da aka masa duniya wani dan adam ne masa, Allah ba shi da irada. Zancen gida, kai ƙoƙarin gidanka kana da abu biyu, control akan television. Yanzu television na arewa nan fa, Amerika ta kashe kuɗi kuma tana gida na cinya, kuma ba doki ba turi ba, cikinmu ne aka ɗauka. In ka ga barnamijin da aka sara ba sa garaje, nan gaba za su cece rayuwar da yake akwai. Kuma mata suna bin barnamiji yadda ka san fatiya a cikin sallah haka suke bi waƙoƙin da abin da ake, kuma poison da ake zuba ma uwa. Ai mace ita ce hukuma, ita ce rayuwa. Gidan baki da annunta kike, kai da kake hohoho miti 5 za ta zauna, ita da ta zo ta abinci ta baka, ta tsar ma daki, tana so kai lahira yanzu ta doko maganin bera ta sa a cikin shayin nan, shi ka gangaro ka tafi. Ita ne take kula da yaran, ita take tsafta gidan, ita ne za ta ma komai. Ita kuma take duba arewa. Mata ya za a zama lafiya? Take zuba arewa, arewa, arewa na take ta kwaso wakan ta koya ma yara, inda bata da hankali ta karo ma yara wakokin da komai. Kai kuma ka zo ka buɗe, mun kana zaune baka da hankali ma shi ta buɗe arewa kana zaune, tunda ka gaji kana waje, ka ci abinci ka gangaro ka tafi lahira. To duk iri-irin waɗannan. Amma kana da uwa mai hankali tana koya ma yara karatu, ta koya ma ka zo a sa ma wannan abubuwa shi ka je ana duba Sunna TV waye, ana duba abin da zai ma yaran fana. Amma yanzu arewa ka shiga gidanka kafin ka baka yi sabace arewa arewa a gama lafiya ne. Amurka ta kashe kuɗi. In ka gan barnamij da ake yi na kin Allah, wai an ce yanci, ku ringa rushe abin da muke gina ce yanci. Allah ba zai bari ba jama'a, Allah ba zai bari ba a ringa doko barnamiji da zai cuci al'umma, cuci yayan al'umma, cuci rayuwa al'umma, i tabbatar da sabo Allah, i tabbatar da fasikanci da zina da rashin tarbiyya. Ba zan taɓa yarda da wannan abu ba. Gara duk kotun da za ku kai mutum a kulle shi, a kulle shi, amma ba za mu daina fara ba. Wannan haram ne, wannan haram ne, wannan haram ne. Eh, sun taba buɗe shi kasan Iraq, ana kira Hurra, ba su ci nasara ba. Tun da aka gama yan Boko Haram aka kawo shi don a canja ra'ayi. Ya ce hadasana Ishaq ibn Mansur kala hadasana Mu'az huwa ibn Hisham kala hadasana abi an ummi Zubair an Jabir ana nabi sallallahu alaihi wasallam qal misluhu, kwatan kwaci wancan. Shi ya ce hadasana Muhammad ibn Musanna wa ibn Bashar kala ibn Musanna hadasana Muhammad ibn Ja'far. Shi ibn Bashar shi bai ruwaito wajen Muhammad bin Jabir ba, shi ne koro malaman guda biyu a nan kuma ya gaya man. Kala hadasana Shu'ba an Wasil al-Ahdab an Ma'ruri ibn Suwaid kala samitu Aba Zar, Bazar Abu Zar kenan, kun san waye, bai Allah masu tsoron Allah, sahabai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ƴan zuhudu, ga zuhudun duniya. Yuhaddis an bi sallallahu alaihi wasallam annahu qala atani Jibril, malaika Jibril ya zo wajen manzo Allah, fa basharani, shi ya ban labar annahu man mata min ummatik, Manzo Allah ya amfani da umma cewa wanda ya mutu a cikin al'umma ta ba al'umman da suka wuce ba. Al'umma manzo Allah suna rabin yan aljanna. Tun da aka tura annabi Nuhu zuwa har manzo Allah suna rabin aljanna. Duk annabawan fa za a doki mutanensu kaɗan a haɗa su zama rabin aljanna. To daga manzo Allah zuwa tashin kiyama mu ne rabin aljanna. Duk hanyar da za a shiga aljanna Allah ya mana soki na nan. Amma wani shine first class a cikin wuta, bai abin kirkin ba. Wannan shi ne tashi hankali. Rabin aljanna na al'umma manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Duk soki shi sa in ka fara daga Ramadan zuwa har watan Muharram, ƙofa aljanna a buɗe yake. In ka yazumi akan karma zunubai, dan laita kadira ba a baka lada. In an fito cikin wannan ka zo sallah goma farko ga ladan, Arafa ga ladan, ga layya, ga kankarin zunubai, ga Muharram. Amma wani ina nan jigirji duk wannan ya wuce masa, ina nan ina maula da damuwa da bakin ciki da yi da mutane, shi ya wuta banza. To haka sha ni manzo Allah yake, rahama ce. Tun annabi Nuhu zuwa har al'umma su ne rabin yan aljanna. Manzo Allah da al'ummarsa su ne rabin yan aljanna. Akram kallah, wannan niman ya isa. Kuma in kana son aljanna fa ka guje shirka. Abin da muke fara kenan, wasu yan wasu na gan kama an dame su da shirka, an dame su da shirka. A'a, ka fito da wani gashi iskanci saurayi a nan Najeriya Zaria ikalle al'umma ce shi Allah ne. Kuma ana ganin wani ajini ke yi. Billahi lazim wannan ya fi Firauna kafirci. Kuma duk mutum da ya goyi bayansa don hanyar su ɗaya ce jira Allah. Kuma Allah baya sassauta kan shirka. Wannan baya buƙatar zance izala, baya buƙatar Tijaniya, baya buƙatar kadiriya, baya buƙatar kowane iskanci. Allah dai ba hadana da wani. Ba katun da zai zo ci shi Allah na al'umma suna zuba masa ido. Daga nan shegen da aka masa ciki, ciki aka masa fa mace, wajen da aka haife shi ba su ambace wurin man, ka zo ka tara jama'a ka ce kai Allah ne. Ya wace hanya? Wace hanya mutum zai ce shi Allah ne? Kuma hukuma suna zuba masa ido. Abin da muke bautawa shi na Allah ba. Wanda muke bautawa shi na Allah ba. Akwai wani baki mutum karan ya hada shi da Kano, ana kira mai Kano, gane yake wani mutum ka gan shi kyau gani ma babu. Yake cewa su da annabawa sun hadu wajen Allah ma, Allah ya fi sauran su fiye su da manzon Allah. Waɗannan mutane tarkace banzaye mutane ne. Duk wanda a gabanka ya ce shi Allah ne, kawai masa hankali. Ba Allah ma ne. Wani rayuwa ne. To irin wannan kabar su sun fi share ma turawan. Turawan suna bi na kan sha'awa. Amma mutum ya zo da fakewa da addini ce shi Allah ne. Shi wani akida ne kai ba gane shi ba. Allah wala na yana da hankuri wallahi. Sahabbai da aka je yaƙin Badar, malam Badar aka je. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce sahabbai ku saya nan kar ku sauka. Anan dusan kar ku saya. Su 50 ya ce ko kun ga ana kashe mu kar ku sauka. Aka fara maraka, sha kawo nasarar farko. Sahabbai suka ci nasara da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka kore kore shawa. Can sama sun ce ya gama yaki. Dan uwan su ce kar mu sauka fa. Sun ce ya gama yaki. Shi aka sauka tunda ana tura arnan nan akwai ganiman da yake faɗuwa. Wani sun gudu sun bar dawakai su. Suna sauka. Shan layama ga makatar na arnan suka zagaya can. Ga su manzana suna ta tura wannan shi suka biyo bayan su suka yi shi suka kashe sahabbai guda 70. Uhudu. Domin an taba manzan Allah, an tsaba masa. Kuma kuna ganin Allah ya ce kara hada shi da la yushrika bihi shay'an. Amma a garin nan a kasan nan mutum ya zauna ina da mabiya yaran mata da wannan ya ce shi Allah ne.
Dan adam Allah ne shi. Wane ma Allah ne, wane ma Allah ne, wane hatta shehunan da aka ce Allah suna nan. Mu ji ka tura cewa kai saki cewa ka Allah ba ka ma ka sa kotu. Tunda ya ce kai Allah ne, mu ji ka kaje wajen haba jama'a, haba jama'a, haba jama'a, haba jama'a, haba jama'a, haba jama'a. Wannan rayuwar da muke tafiya fa, tafiya ba hagu muke wallahi. In ba bisa ba za a kare lafiya ba. Allah bai yadda da shirka ba, la kaulan wala fi'lan. Allah mu ne. Ku inkara akan wannan akidan iya ƙoƙarin ku. Duk wanda ya faɗa wannan ku ji cewa ya faɗa magana. Amma ka shi a kotu in baya ji magana duk abin zai faru faru. Allah ya kiyaye. Yake cewa atani Jibril alayhi salam fa basharani annahu man mata min ummati, wanda ya mutu a cikin al'ummanka la yushrik billahi shay'a, kage hada Allah da wani kenan. Anan malam a rayuwanku ya kara kan da'awa. Wallahi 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 kakka yadda shirka shiga gidanka, kakka yadda shirka shiga cikin familinka. Shirka ba hanya ba ne kwata-kwata, Allah baya son shirka. Duba a nan ya ce daga ummanka, al'ummanka, al'ummanka. Malaikan Jibril yake gaya masa cewa Allah ne ce baka bishara duk wanda ya mutu a cikin al'ummanka la yushrika billahi, bai hada Allah da shay'an nakira. Malamina ji shay'an bai hada Allah da komai ba. Har katu zama da yaran mata da masu sa ina wannan wando mai ƙarfin nan, jeans na rawa. Ai wannan wando rawa ne. Muna nan ka ga mutum da mahaukaci ya sa babban liga na rawa. Babban liga ba na rawa ba ne, da gensa ake rawa. Ina cewa wani ma Allah ne, wani ma Allah ne, ana dariya, wani ma Allah ne, wani ma Allah ne, ana kallo. Kasan na ba motsi shi abu ya halaka. Ba kasan da za a ringa faɗa wannan alanan ba za a yi maganin ba, sha yi ligima. Ko kasan da ba san baranta nan arewa wanda an san a gaskiya da wai bufoje ya tasirantuwa kuma addini ya tasirantuwa fiye da kuta na Afirka. Shi a yi shiru. Kuma yana da wani ummi kaga ya kai da shi ba ya haɗa Allah da komai. To ya za a yi dakhala janna, zai shiga aljanna farkon shiga. Wa in zana, ko da ya taba yin zina, ya tuba, Allah zai shiga da shi aljanna. Wai in saraka, ko da ya sata. Ana nuna haɗarin shirka ne. Abu Zar ya ce wa in zana wa in saraka ya Rasulallah. Ya ce wa in zana wa in saraka, saboda laifi ne wannan. Waɗannan laifi ne. Allahnsa ɗaya shi ke bautawa. Shi sa duk muminin da ya kaɗe ta Allah, to ka gode ma Allah. Shi sa mu ka ga mu nan Afirka, musulunci ka waye gari kai musulmi ne, mamanka musulma ce, babanka musulmi, kakan ka gode ma Allah. Lokacin manzo Allah ga sahabi ga babansa shi na tare da manzo Allah, amma babansa ina tare da arna. Amma mu niman ya zo arha, duk danginka fuska uwa da uba duk musulmi ne, amma gyabu shi ke da yawa. To a yi karatu a gyara na gyabu.
Ya bata malam.
Na.
Idan muka haɗa wannan hadisi kuma hadisin da muka wuce na baya game da zalunci, rajul zalim, wanda ya sata, yana daga cikin abin da shi Abu Zar yake kallo, cewa sata haƙƙin wani ne, kila kuma zina haƙƙin wani ne.
Mm. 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 Mm.
Ya muka haɗa su za mu ga cewa kamar Allah zai yafe ma mutum laifin da ya ɗauka na wani ɗan uwansa.
Wannan ma da yake gaya ma wani saraka wa'in zinan nan, ma'ana ƙarshe sa zai shiga aljanna.
Shi aljanna na gaya muku jiya ba ku samu lekawa ba ne? To, shi aljanna shigansa kashe biyu ne. Akwai yan first class, su sun je babu kawai jira ake yi, amma man uce kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masruran. Su wannan class ba ko yake samu ba. Amma in ka tafi haji za a ga alamansa. Wallahi wata na mun fito daga Arafa, shi na gan wata tsohuwa daga 'yan Pakistan nan, ina gani in dai na tura ta haka za ta iya fada sau uku. A haka take. Amma muna tafiya shi mun zo mun kasa, ita tana tafiya tana zikirta. Ga ta haka. Ta zo daga Arafan muna binta, ta zo ta yi tawafi ɗan karman jiki, ba ta gajiya. Zuciyan tare da Allah yake. Ai shi ka je wajen ibada zaka gane cewa kai rugo ne. Amu mutanen gabas nan shi Allah ya hada ka a wajen ibada, za a gane cewa wasa kake da kafa da zikiri da kuka. Bayan ka isa ka doki mata mu ta ko daga Arafa, ai shi ku rabu ma. Wala in ba ku isa shi ku rabu daga Arafa zai mu da Arafa shi ka hadu da bayan Allah zaka rena kaka. To waɗannan yan first class suna nan, su daga tashinsu a cikin kabari an tsaya an gama, to za su wuce kausara, ya su wuce sirati da wuri. Shi sirati a ƙarƙashin jahannama yake. Wani na kan sirati shi fada a wutan, ga wuta yana kasa, siratin akan jahannama yake. Tun ka sallaka to manzo Allah yana tsaye ina ba al'ummansa kausara. Daga nan ne ka ga mutum sai wan shi ne wahalansa, daga nan za a je a shiga da shi aljanna. To su ne shigan farko. Shiga na biyu, akida yana nan amma ya kwashe-kwashe, duk barna na an yi shi. To nan ne za a maka sha wuta. To ban da wannan kuma wa izana wansa akwai wasu laifi na Allah ne, baka taba dan adam ba, ko ka taba dan adam amma Allah ya san niyanka. La'alla kai ka doki kuɗin wani, ka ci bashin wani, ka shiga, amma kai nadama, kai tuba. To wannan shi na Allah yake ce inna la yaghfir an shirka bihi wa yaghfir ma duna zalika liman yasha. Shi Allah ya san kowa shi ya fi maka farko, shi biya. To waɗannan aljanna farko da aljanna biyu shi ke magana cewa duk inda mutum bai hada Allah da wani ba zai shiga aljanna, mana ƙarshen rayuwarsa. Kawai ne dogara je ya ringa kallo mata mutane. Wani ya ga mace kamar yadda ka san jinjirin wata haka yake kallo. To ba ta son ka kai shebe, kana son ta yawo yana zuba, to ita ba ta son ka shebe, ba ka cuce kanka ba. Ai ai kallon mata an zaba ce. Ka kalla kana son ta, ita ba ta san ka kalla ta, ka zo da burin tsiya, ka zo ka mutu a banza wufi, ita ba ta san kana son ta ba. An kawo abinci kana jin yunwa kana sa rai kuma ba naka ba, a gaban lafiya. To haka ne mai kallon mace ko mace mai kallon maza mutane. A yi tuba. To an gan yadda karatu yake ko? Wane yana nuna cewa Allah rahim ne. Laifi Allah ya kankan ƙarshe. Ai ba zan rayuwa ba ba laifi. A ce kowa ya fita ya fada tun da ya balaga abin da ya yi a zaman lafiya nan. Ai shi kare na kowa. A skan shi da Ubangiji. Shi sa Allah matashin kiyama baya baza abun. Zai yi da kai ne tuku. Ba ka yi kaza ka yi za. Wajen da ka saba ma Allah za a baza ka. Irin shirkan nan sai ce wani dan gida Najeriya ba za a doke ka nan Kano a kai ka Katsina ba. Mai fansho a nan gwanku za ta tashe ka. Kowa san ka wani dan gidan wani ne, wani dan gidan wani ya taba zina kaza, matan wani ya taba yin kaza, a gane ka karara. Shi za ka ce yau matubura sara'ilu. Eh wallahi malam. Kuma mutum akwai laifin da mutum ya yi ba sa fade shi. Laifin zina, luwaci, madugo.
Duk wanda ya taɓa wannan kazanta abu itu ba kana fada to tashi jama shan bayyana shi. Shan bayyana shi. Saboda Allah baya so yanzu yaran nan suna gan cewa su gan cewa malam mutum kirki da shan ga yana zance cewa ya zina. To shi yaro mai ina so ya gwada gani. Shi sa zina da ma dugo da luwati inda Allah ya gyarbe mutum yayi ko so nawa ibo ya bun gaya ishira daga Allah. Kai kuskura ifada kana fada ya zama maka wuya. Haɗari ne. Allah ya samu goma. To
Eh, a'a, yanzu ma Bashir ne.
na zuwa mici ɗaya. Na fata kuna gane wannan. Wa in zana wa in sarak. Laifin da aka yi kenan. Zina kuma haɗarinsa ƙarshensa zina ba kyau jama'a. Shi sa ba mu dama shawa ce, shi shawa da bacci tafiya da ke. Shi shawa ya musa ka azumi. In ka azumi ka yi gam da basar shi ka fita. Amma in ka kuskura ka fara da wuya, da wuya ka gama lafiya. A yi tuba shi ya fi mana alheri. Yanzu turawan abin da suke so su san mata miji. Wannan rayuwar da muke yi hanyar ɗaukar zinan muka a'a mace mijinta ya rasu ko ya sake ta sakin wawa. Ita tana da shekara 30 ko shekara 25. An bai ta a gida. Uwa ta zaga cewa ta nemi wurin, uba i zaga. Kuma tana kula da 'ya'yanta. Kuma ita ma ta taba daɗin ta gani. An bar ta ta yi shekara 10 tana gida. Wace hanya ba za ta yi ba? Mala'ika ce ta. To saboda kana da irin waɗannan nemo abokananka da mutanen kirki ka hada su a yawurin. Ita ba za ta fita ta ce ihu ni ne za a aura. Amma duk da haka hulan nan wai su zo ci malam mun gaji fa. Kamata suke malam mun gaji. Su kai shekara 10 babu auren. Saboda haka kun aura ku bar kannen ku suna zaune duk tarbika ba za su sauraren ka ba. Taimaka Malam Mustapha. Ka san namiji shi ba ruwansa. In ko wando da yake sakawa zai nemo daidai da shi. Su tafi. To ita kuma ya za ta yi. Let's okay. Ga hadisi na ƙarshe ko? Na dan izanan akwai lokaci. Yake cewa Abu Zar ya ce na zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi har ina bacci. Ina sa farin kaya a cikin baccin na aka tura masa wahayi kenan. Summa ina sa farin kaya kwance. Ya ce na zo so ɗaya, na zo so biyu ina bacci, sannan na zo ƙarshe ya tashi. Fajalastu ilaihi, shi na zauna kusa da shi. A nan ne manzo Allah zai ba da bishara. Kala man min abd, ba wani bawa abdin aka kawo shi na kira da kalmar man don ya zama umuman ko dan gidan waye. Allah ba ruwansa da wani fada. Dan gidan waye ko sintanta aka yi. Kara la ilaha illallah ya faɗa wannan kalman. Wannan shine kalman da ake buƙata mai sada. Amma wani na wakansa kuma ya ce shi Allah ne. To ya za a yarda kalman bai maka amfana ba. Summa mata ya mutu Allah zalika kan wannan. Shi yasa malamin ko malaria ne kama ka karin kalmar la ilaha illallah. Ka san malaria na gida mai yana tafiya da mu. Ba cutar ƙaramin cutar da yake tafiya da mu kamar malaria. Summa mata ala zalik ila dakhala an-nar, shi ya shiga aljanna. Allah ya samu a ciki, Allah ya samu a ciki da iyayenmu. Ai mutum ya shiga aljanna wuni ɗaya zai manta malam bai hace shi a duniyan ba. Malam irin noman da kayi rashin samun Angla da Benin an yi zage-zage kowa. To wallahi aljanna an shiga za a manta malam bai kawo kowa ba. Yanzu waye zai tuna ranar bikinsa sau ranar da aka kai amaryan da an dafa shinkafa da mai da mene da ita, ai ya tuna wannan ranar? Ba za a iya tuna ba, ya wuce. Amma za a tuna ranar da ta haihu ka kai taimako, An ce an rubuta magani baka da kokon dara. Ka zagi uban kowa, ka nemi rance baka samu ba. Ai wannan musiba ba za ka manta ba. Amma yau ka ce ranar da aka kawo ta, kun ci abinci tare, kun yi komai tare, ka manta. Da kana cewa wannan ranar ai ba za ka sike ta ba. Amma tun da an manta. Ha malam. Yake cewa wa in zana wa in sarak. Buzar ne mutum mai ƙauna manzala ne. Ina ce ya rasu shi yana da zuhudu. Allah ya kiyaye shi. Shi ce zina da kuma shir abin da ya ce wa in zana wa in sarak. In Allah ya so shi su ne masu aljanna na ƙarshe. Kutu wa in zana wa in sarak. Ƙarshe dai manzo Allah ya ce ragma an fi abizar. Ka yadda ko ka yadda haka Allah ya sara. Allah ya murda hancinka a wuta, ya murda hancinka kan kasa. Al'ummata ne yan aljanna ne. Ne yan gata wanda ya madi kansa ga a nisanci shirka, a nisance irin waɗannan ibada, shiga aljanna al'umma manzala soki. Karon kallon ko yan kasuwar mu ci halar farko, kai yadda ya cuce mutum ko naira ɗaya ne. Ustazan kuma da suke karatu ku daina bara molan tsiya, ai kokar ka nemo naka gwargwado ka fuskanci Allah. Iyayen mu mata ku daina shirka. Mace in ta kare ta da Allah bota kuma ta rabu da mijin lafiya lalai tashin kiyama shi an kalle ta daban take. Shewai suna sa tambaya suna ce can akwai kishi. Ba malama, aljanna kafin ki shiga aljanna za a halice ke wani halittar da ba ruwanka da zance ma kishi. Kishi a nan duniya ne. Yadda miji ke da iko aljanna haka ke da iko. Sallah yi aka saka ma ke ma sallah kika yi, ibada ke yi, duniyar da za a ba miji za a baki duniya daban da nata nasa. Sauraka koya abin kirki. Na ji wasu sun ce lahira za su canja maza. Gara araba an doki alkalmi an shiga waje mata ku a ce da kai tashin kiyama za a tashi ba ruwana. Lallaba ake a nan. Can la. Wa sallallahu ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya akwai yake a gaba.